Ga takaitattun labarai daga Dala 360. Yanda likitocin asibitin koyarwa na Malam Aminu Kano suka gudanar da tiyata ta farko ta hanyar amfani da injinan zamani masu amfani da hasken lasir maimakon yanka da aka saba. Asusun kula da manyan makarantu TETFund ne ya raba injina ga asibitocin koyarwa bakwai a arewacin Najeriya, sannan aka horas da likitoci ake koyar da su a asibiti na Malam Aminu Kano. Ma'aikatan hukumar yaƙi da masu yi wa tattalin arziki ta annati EFCC sun tarwatsa wasu mutane da suka gudanar da zanga-zanga goyon bayan tsohon gwamnan jihar Kogi Yahaya Bello a ofishinta da ke Abuja. Gwamnatin Kano ta kafa kwamitin bincike kan batun zargin wadaƙa da dukiyar al'umma. Kwamitin zai yi bincike ne tsakanin shekarar 2015 zuwa 2023, wato zamanin mulkin tsohon gwamna Abdullahi Umar Ganduje, inda ake fatan kwamitin zai karɓi ƙorafe-ƙorafe daga jama'a da kuma 'yan ƙungiyoyi akan yadda tsohon gwamnan ya yi tasarrufi da kadarorin gwamnati. Daga ƙetare kuwa, mutane da dama sun rasa rayukansu bayan fashewar wata madatsar ruwa a yankin Mai Mahiu da ke Kenya, kamar yadda ƙungiyar agaji ta Kenya Red Cross ta shaidawa BBC. Gwamna a yankin Susan Kihika ta tabbatar da mutuwar mutane ga kamfanin dillancin labarai na AFP. Daga fagen wasanni kuwa, Najeriya ta naɗa Finidi George a matsayin babban kocin babbar tawagar 'yan wasa Super Eagles. Ƙarshen takaitattun labaran kenan. Za ku iya bibiyar mu ta shafukanmu na sada zumunta kamar su YouTube, TikTok, Instagram a Dala 360, sai kuma Facebook a jaridar Dala. Sannan za ku iya turo mana da sakonnin ra'ayoyinku ta kan lambar WhatsApp ɗin mu kamar haka: 09116844474. Karin maganin mu a yau cewa yake: hutun kaya a afuwar kai. A madadin sashen labarai da al'amuran yau da kullum na Dala 360, sai kuma wanda ya tattara ya kuma tashi labaran, Mustapha Abdulmumin Gidi-Gidi. Umar Isa Umar Sharɗani ya sada ni da ku, sai ni da na karanto, Rukayya Ahmad Bello, nake cewa ku ci gaba da kasancewa da Dala 360, tashar albarka.
Dala 360, tashar albarka. Danna mana subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun sanarwa a duk lokacin da muka saki sababbin shirye-shiryenmu na labarai, rahotanni da kuma sharhi akan al'amuran yau da kullum.